Dukan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Na shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Wanda Allah ya shiryar shine shirye, ya Allah ka shiryar da mu. Wanda Allah ya batar babu mai iya shiryar da shi, ya Allah kada ka batar da mu. Ya ku bayin Allah, soyayya da ƙauna da yan uwantaka ta musulunci tana kiran mu. Duk wani buri da muke da shi, da wannan soyayya ne za mu iya cimma wannan buri. Ya ku bayin Allah, soyayya ta musulunci ta fi ƙarfi fiye da yan uwantaka ta jini. Soyayya ta musulunci ta fi ƙarfi fiye da a ɗauki zinari ko azurfa a baka. Domin ita wannan soyayya ta musulunci, in ji ina son ka ba don komai ba sai saboda kai musulmi ne, kai ahli sunna ne, dan uwana, kana tsaye akan hanyar Allah, kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar wannan ni kuma in ji ina ƙaunar ka a cikin raina. Ibada ce da Allah madaukin sarki ya umarni da ita. Allah madaukin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatu. Abun sani kawai su mu'minai ɗan uwan juna ne. Duk lokacin da kaga mutane na faɗa tsakaninsu, suna gaba tsakaninsu, wannan na sare wannan kafa, wannan na cin dunduniyar wannan, wannan na so ya ga bayan wannan, to alama ce ta wannan gungun ba gungun masu imani ba ne. Su masu imani, wannan yana son wannan, wannan yana ƙaunar wannan. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to tabbas Allah mai rahama zai sa soyayya a tsakaninsu. Idan ka ga babu soyayya a tsakanin al'umma, kowa na jin haushin kowa, zaman marina, kowa inda ya sa gaba daban, to alama ce ta wannan jama'ar ba su imani suke aiki na ƙwarai ba. Allah ka ba mu ikon imani da aiki na ƙwarai. Ya ku bayin Allah, ita wannan soyayya tana ba mutum daraja babba a wajen Allah madaukakin sarki. Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune tsakanin sahabbansa, sai kawai aka ga yana fara'a, yana murmushi, yana dariya. Ba san abin da ya faru ba. Umar dan Khattab yana wurin, sai na Umar ya zo ya ce, ya Rasulullah, kai kadai kana fara'a, me yake faruwa, me ya daɗi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata ƙabiya da za ta faru ranar tashin alkiyama. Jibril ne ya zo yanzu ya bani labarin wannan abin da zai faru. Abin da zai faru na shine ya sanya ni fara'a da murmushi. Sabai suka ce, ya Rasulullah, me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani musulmi zai kai ƙaran ɗan uwansa musulmi a gaban Allah ranar tashi alkiyama, saboda ɗan uwan nasa musulmi ya zalunce shi a nan duniya. Sai ya ce, ya Allah, ka karɓa mun zalunci na da ɗan uwana ya mun. Sai Allah ya faɗa wannan azalumi, to ka ji ɗan uwanka ya kawo ƙararka, kuma nan kotu ce ta adalci, ka zalunce shi, to zaluncin da ka masa ka mayar masa da kayan shi. Sai wannan mutum ya ce, ya Allah, ban da lada ko ƙwara ɗaya, lada ta duk ta ƙare, na cuci mutane da yawa, duk an kwashe lada an raba musu, ban da lada ko ƙwara ɗaya da zan bashi, ya za a in biya shi? Sai Allah ya faɗa wanda aka zalunta, to kai ka ji ɗan uwanka ladarsa ta ƙare, ya kake so ya biya ka? Sai ya ce, ya Allah, to ai ina da zunubai da yawa, sai ya ɗan a kwashi wasu a ɗan lafta masa ne ɗan samu sauƙi. Da manzo Allah ya faɗi wannan magana sai ya sadda kansa ƙasa. Da ya ɗago sai aka ga hawaye suna zuba a idanun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama kenan, ranar da kowa yana so a ɗauka mashi kayansa, nauyi ya masa yawa. To a wannan lokacin sai Allah ya faɗa wanda aka zalunta, ya ce daga kanka sama mai ka gani? Idan ya ɗaga kai sai ya ga wasu irin gidaje benaye waɗanda aka gina su da zinari da azurfa da lu'ulu'u suna walƙiya a sararin samaniya. Sai ya ce, ya Ubangiji, na ga wasu kyawawan gidaje benaye da aka yi da zinari da lu'ulu'u, wa ka tana dawa? Annabawa ka tana dawa ko siddiƙai ka tana dawa ko shahidai ka tana dawa? Domin waɗannan su ne manya a cikin al'umma. Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa suna ulaika rafiqa. Annabawa da siddiƙai da shahidai sun fi kowa daraja a cikin al'umma.
Daga annabawa sai siddiƙai, daga siddiƙai sai wa? Sai shahidai, sannan a zo kan sauran bayi. Sai Allah ya ce masa, a wannan ba na annabawa ba ne, ba na siddiƙai ba ne, ba na shahidai ba ne, na wanda ya cancanta ne. A kasuwa suke, ya dogara ga wanda yake da kuɗin sayarwa, ya dogara ga wanda yake da kuɗin da zai saya. Sai wani mutum ya ce, ya Allah, sama da ƙasa wa ke da kuɗin da zai sayi wannan gidajen? Sai Allah ya ce, kai kana da abin da zaka iya siya. Me nake da shi ya Allah? Allah sai ce, zalunci da dan uwanka nan ya maka, ka yafe masa, shi da kuɗin waɗannan gidajen. Nan take wannan mutum zai ce, ya Allah, na yafe masa. Sai Allah ya ce, to duk da ladarsa ta ƙare, bai da lada ko ƙwara ɗaya, amma ya ci albarkacin sulhu, kama hannunsa ku tafi aljanna tare. Shi wannan ya shiga aljanna bai da lada ko ƙwara ɗaya saboda albarkar ya yi sulhu da ɗan uwansa musulmi. Da annabi ya ba da wannan labari sai ya faɗi wata kalma, ya ce, ku ji tsoron Allah, idan ƴan uwanku sun saba da juna ku musu sulhu. Allah da kansa yana yi wa masu imani sulhu a ranar tashin alkiyama. Me wannan yake nunawa? Abin da yake nuna, dole mu so juna, mu ƙaunaci juna. Ba dole sai ni ke ciyar da kai ba, ba dole sai kai ke ciyar da ni ba. Wannan kalma ce ta jahiliya, ai ba shi ke ciyar da ni ba. Wa ya faɗa maka sai ya ciyar da kai za ku iya kwantaka ta addinin musulunci? Kabarinsa daban, nawa daban, na kabarinka daban, nashi daban. In baka so ka sha wuta a cikin kabarin naka, to ka yi ƙauna da soyayya da ƴan uwanka musulmai, ƴan uwanka Ahlus sunna a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ɗan uwanka yana cikin neman taimako, kana da hali taimaka masa. Ya shiga halin musiba, yi masa jaje. Ya shiga halin murna, ta ya shi farin ciki. Ya shiga abin da za a tausaya masa, tausaya masa. Yana buƙatar gudunmuwa, in kana da hali kawo masa gudunmuwa. Ba wai magana bahaushe wai in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, maimakon ka kai gudunmuwa a kashe, a'a, kai dai ƙoƙari ka shafa wa naka ruwa. Idan dutse jifa ta wuce kanka, kan kowa ma ta fada, ba matsala ba ce. Wannan kalmomi ne na jahiliya, ba kalmomi ne na addinin musulunci ba. Ko ta tsallake kanka, yi ƙoƙari ka ga bata fada kan wani musulmi ba. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, duk sanda Allah ya wajabta abu, to duk abin da zai kawo wannan abin ya tabbata, sai Allah ya ƙarfafa mutane gwiwa akan shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce dole mu so juna, sai ya shar'anta mana abubuwa da yawa. Daga ciki akwai sallama, dan tana ƙara ƙauna da soyayya a cikin al'umma. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so junanku. Manzon Allah ya ce nuna muku abin da zai sa ku so junanku, to ku yada sallama a tsakaninku. Kenan sallama tana ƙara soyayya tsakanin yan uwa musulmai. Shi yasa addinin musulunci ya kwadatar da kyauta. Manzon Allah ya ba mu labarin maganar Allah a hadisul qudusi cewa soyayyar Allah ta tabbata ga masu yi wa juna kyauta dan Allah. In ma kyauta dan Allah, kamar kyauta dan Allah, ba wai ka zubar da ruwa ne dan ka taka danshi ba, dan Allah kawai kai domin neman lada wajen Ubangiji. Wannan yana ƙara soyayya tsakanin al'umma. Haka ziyara dan Allah, in kai ma ziyara dan Allah, ka kawo min ziyara dan Allah, yana ƙara soyayya tsakanin yan uwa musulmi. Manzon Allah sai ba mu labari cewa an taɓa samun wani mutum ya tashi zai kai wa ɗan uwansa musulmi ziyara a wani gari. Yana tafiya kan hanya sai Allah ya aje masa wani mala'ika. Sai mala'ika yake tambaye sai, ina zaka je? Sai ya ce, zan kai wa ɗan uwana musulmi ziyara ne a wannan gari. Mala'ikan ya ce, gaisuwa kawai zaka je ko kuma akwai abin da kake so ka samu? Gaisuwa da roƙon iri, in ji malam Bahaushe. Ya ce, babu, musulmi ne kawai ɗan uwana yana son Allah, ni kuma ina son shi dan Allah, shi yasa zan kai mai ziyara. Sai mala'ikan ya ce, to ina maka albishir, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ne ya turo ni in gaya maka cewa yadda ka so wancan musulmi dan Allah har za ka kai masa ziyara, kai kuma saboda wannan Allah da kansa yana son ka. Me ya kai daɗi a duniya kamar a ce Allah yana son ka? Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka ya fi daɗi fiye da ce ya baka aljanna, domin aljanna abu ne ƙwara ɗaya daga cikin abubuwa sama da dubu da Allah yake ba masoyansa. Ya Allah ka sanya mu cikin masoyanka. Ya Allah ka ba mu alkhairan da ka tanadawa wato masoyanka. Ya ku bayin Allah, inna Allah amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikati fa qala jallat qudratu inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum Wa sawwu sufufakum wa sallu salatal muwaddi'i yarhamukumur Rahman. Allahu akbar.